هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam, muna cikin kitabun nikah. Zamanmu na ƙarshe mun tattauna akan hadisin Abdullahi dan Abbas. In haka ne, yanzu za mu tashi hadisin Uqbata bin Amir. Haka ne? An Uqbata bin Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum wad-dukhul ala an-nisa. فقال رجل من الأنصار: يا رسول الله، أرأيت الحمو؟ قال: الحمو الموت. ولمسلم عن أبي الطاهر عن ابن وهب قال: سمعت الليث يقول: الحمو أخو الزوج وما أشبهه من أقارب الزوج، من أقارب الزوج ابن عم ونحوه. Shine ko? Shi kuma wannan hadisin daga Uqba bin Amir, Allah ya daɗe shi, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kala yake cewa, iyyakum, yana tsoratar da ku a kullum. Malamai suka ce kamar za ka kaddara yana cewa ita tambihi ne na al-muqaddim, a faɗakar, a tsoratar da wanda ake yi wa magana. Sai iya ko iya, wato ku kula, ku kiyaye, ku guji wadda kula shiga alal nisa, wajen mata. Wannan iya abin da annabi ya faɗa kenan a matakin farko, sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sahabbai: iyyakum, a kullum ina tsoratar da ku, ku kiyayi wadda kula alal nisa, shiga cikin mata, wato shiga inda mata suke a gidajensu. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, minal ansar, daga cikin mutanen Madina, sai ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ara'aital hamwa, me kake ganin ɗan uwan miji ba ɗan uwan mai gida? Kala, sai ce: alhamul maut, ai shi ɗan uwan miji ko ɗan uwan mai gida mutuwa ne. Wali Muslimin, a ruwayar Muslim, an Abi Tahir, kuna da wannan? An Ibn Wahabin qal, ya ce sami'tu Layth, ya ce na ji Layth ya kuli yana cewa alhamu, abin da ake nufi da alhamu, akhu zawj, shine dan uwan miji, wa ma ashbahahu, da abin da ya kama da shi, min aqaribi zawj, na daga makusantan miji, ibn am, kamar dan baffa, wa nahawihi, da makamantan shi. Sakon da ke cikin hadisin shine, a cikin hadisin babban abin da za a fa'idanta daga cikin hadisin, annahyu anid dukhul alal ajnabiyat, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga mazaje su dinga shiga wajen mata waɗanda ba muharramansu ba. Malamai suka ce kuma wannan saddan ne lizzari'a, don a toshe kafa kada wata matsala ta iya faruwa. Yana daga cikin abin da kuma hadisin yake koyarwa, al-ibtiad an mawadin zalal ammatan khashyatal wuqu'i fi shar.
Sai a nisanci guraren da ka iya bayuwa a zarme a fada cikin ɓanna, da za su iya bayuwa a fada cikin ɓanna, don ka a fada cikin ɓanna ɗin. Ba wani abu, gudun kada wani abu ya faru, shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani da shiga wajen mata ɗin. Akwai saɓanin malamai akan wannan alhamu ɗin. Mafi yawan malamai dai abin da suka fassara, kamar yadda muka ji gashi Laith ya ce alhamu akhu zawj. Haka nan al-Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa da gafara, shi ma ya ce duk malaman lugha sun tafi akan alhamu aqaribu zawjil mar'a, makusantan mijin mace, ka abihi, kamar baban shi, wa ammihi, wa akihi, wa ibn ammihi, wa nahwihi. To wannan shine abin da mafi yawan malamai suka fi tafiya. Abin da ake nufi da alhamu shine dan uwan miji. To amma a Larabci na yau, yawanci yanzu Larabawa sun fi faɗin cewa alhamu suna fassara shi a uban miji, suna amfani da kalmar a uban miji. To idan aka fassara a uban miji cewa alhamu uban miji take nufi, to sai da yawa daga cikin malamai suka ce to zaka ga ai kamar fa'ida ba za ta fita ba kenan ko? Tunda shi baban miji ai muharramin ta ne. An ce an tsoratar da ku da ku kiyayi a kullum da shiga wajen mata. Wani daga cikin sahabbai ya ce, ya ma'aikin Allah, to ya kake gani da alhamu? Sai ce to ai alhamu almaut. Shi alhamu, dan uwan miji ko yan uwan miji, su ai mutuwa ne. Malamai sun fassara me ake nufi da me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mutuwa ne. Malamai suka ce al'adar Larabawa ne, duk abin da yake da tashin hankali to ana siffanta shi da mutuwa, kamar yadda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya faɗa cewa al'adar Larabawa ne tasifu shay al-makruh bil maut, duk wani abin ƙi, abin tashin hankali, sai su siffanta shi da mutuwa. Kamar da wannan fassara, kamar da aka ce masa ya kake ganin alhamu, ya ce ai almaut, kamar ka ce mu da Hausa yau, kamar ka ce kai ai shine ma bala'i. An gane? To kamar al'adar Larabawa ne sukan yi amfani da haka. Mu koma kan wancan magana. Na ce waɗansu malaman sun fassara alhamu da uban miji kawai, kamar yadda a Larabci na yau an fi amfani da kalmar alhamu ɗin a matsayin uban miji. Duk da dai kamar yadda na gaya muku, mafi yawan malamai suna fassara akan makusanci ko ɗan uwan miji shi ake cewa alhamu, kamar yadda Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya yake cewa ana yin jam'insa a ce al-ahma'u, ya ce aqaribu zawj ake nufi da su. Ya ce kuma faɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce alhamul maut, cewa shi makusancin miji kamar mutuwa ne, ya ce shi ma haka Larabawa suke amfani da kalmar mutuwa. Akan ce al'asadul maut, ai zaki mutuwa ne. Kamar yadda akan ce wa sultanin nar, ai shugaba wuta ne, ana nufin haɗuwa da su dai akwai tashin hankali. To amma fassarar alhamu akan uban miji, to ya za ta fa'idantar a cikin hadisi? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kullum ku ina tsoratar da ku da shiga wajen mata, wancan sahabin daga cikin mutanen Madina ya ce, ya ma'aikin Allah, me kake ganin kuma alhamu? Idan an fassara alhamu, ya kake gani uban miji? Sai ya ce alhamu almaut, ai uban miji, kun gane fassara da nake ko? Uban miji ai mutuwa ne. Sai suka ce eh, in an fassara da uban miji shi ma zai ba da ma'ana. Kamar shi mutumin tambayar da yake yi shine, to amma ma'aikin Allah, idan an ce kada aka shiga wajen mata, to wanda shi gidan ɗan shi ne zai shiga, uban miji ne, shi kuma fa? Sai ce alhamu almaut, ai shi uban miji mutuwa ne. Wato yadda mutuwa ta zama dole, to haka kuma shi ma uban miji ya zama wajibi ya shiga gidan ɗan shi. Da haka albayan da za ku yi da uban miji, yadda ka san dole mutuwa sai ta zo, to haka dole uban miji sai ya shiga gidan ɗan shi. Suka ce shine da wancan fasara abin da ake nufi kenan. Amma dai mafi yawan malamai abin da suka tafi cewa Tsoratarwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ai dan uwan miji ko wani makusancin miji to shi ya kuma matsala. Malamai suka ce me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mutuwa? Ya ce saboda shi idan wani wanda shi ajanabi da yayi nisa da yawa, dama idan zai shiga gidan kila za a fi jin tsoron wani abu zai faru, amma shi kuma na dan uwan miji za a fi sakin jiki da shi, wannan sakin jikin kuma sai ya haifar da matsala. Shine hikimar da ta sa Annabi ya ce ai shi mutuwa ne. Kamar dai da Hausa maka ce ai shi ne bala'i. An fahimta? Wannan fassara ita ce abin da mafi yawan malamai suka fi tafiya a kanta. A ɗan matso ciki da akwai fili a tsakanin mutum, a matso sosai. Sai musu shigo nawa. Kamar yadda na faɗa, wannan fassara dai ita ce wadda a fassara shi da alhamu ɗin da abin da mafi yawan malamai suka fassara shi ɗin shine abin da ya fi inganci. Kenan Annabi tsoratarwa yake sallallahu alaihi wasallam. Asali shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsoratar da ku a kullum ku kiyayi shiga wajen mata. Wancan mai tafiya ce, ya ma'aikin Allah, to amma ya kake gani dan uwan miji? Bai ce to dan uwan miji ma ai nan ma masifar take, nan ya kuma matsala. Saboda wancan dalilin da na faɗa na cewa kila shine za a fi sakin jiki kuma sai matsala ta iya biyo baya. Akan wancan fassarar da suka fassara cewa alhamdu din ana kiran shi da uban mata wanda shi ko ba muharrami ba ne. Wallahu alam. Babu sadaq ko kuma babi ba ne? Babu sadaq, babin sadaki. Hadisi na 310. An Anas bin Malik Malikin, an Anas bin Malikin shine ba? An Anas bin Malik radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'taqa Safiyata wa ja'ala itqaha sadaqaha. Daga Anas bin Malik, Allah ya da Anas, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam a ataka ya yanta Safiya, matarsa da ake cewa Safiya, shi ya yanta ta, waje ala kuma ya sanya itqaha, wannan yantawar tata, sadaqaha, ya zama shine sadakinta. Lalle kafin mu wuce, yana da kyau mu tattauna akan wace ce Safiya, kuma ya aka yi auren ya gudana har ta zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta akan haka, cewa ya yanta ta kuma wannan yantawa ya zama sadakinta. Ina ganin cikin abin da za mu karanta akwai abin da Shamsuddin Zahabi ya ɗan tattauna a kanta a cikin Siyar. Babban malami Shamsuddin Zahabi, Allah ya kansa da gafara, a cikin shahararren littafin sa Siyar A'lamin Nubala ya yi tarjamata. Da ya zo ya ce ita Safiya ita ce Safiya bintu Huyay bin Akhtab. Ya ce min sibitin Lawi bin Nabi Isra'il bin Ishaq. Ya ce ita Safiya asali na sabata ta fito daga jikokin wani mutum da ake ce masa Lawi. Lawi yana cikin wa'annan 'yan uwa 11 na Annabi Yusuf, wannan su Yahuza, shi ma yana cikinsu. Da haka shi Lawi kun ga ɗan Isra'il ne. Isra'il shi ne Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim. To wannan shine ta wata fuska, wannan shine nasabarta. Sannan Shamsuddin Zahabi ya ce thumma min zurriyyat Rasulillahi Harun alaihi salam. Sannan kuma har yau ta fito ta zuriyar nasabar annabin Allah Annabi Harun. Da haka wannan shine nasabarta, tana jinginuwa in ka tafi kai tsaye sai ta kai hakan Annabi Ibrahim. To kaga Annabi Ibrahim shi ma manzon Allah kakansa ne, kaga auren zumunci ne. Ma Shamsuddin Zahabi da yawa daga cikin malaman tarihi sun faɗa, sun ce kafin ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure mutum biyu. Na farko ta aure Sallam bin Abil Huqiq, shine wanda ta fara aure. Daga baya kuma dan uwansa ya aure ta, shine Kinana Shi ma bin Abil Haqiq shi ma daga baya ya aure ta. An ce dukan su biyun manyan mawaka ne a cikin Yahudawa. Yahudawa suna ji da su a iya waƙa. To shi wannan mijin nata na biyu, Ginana, shi ne aka kashe shi a yaƙin Khaibar a shekara ta 7 bayan hijira. Lokacin da aka yi yaƙin Khaibar sai aka kashe shi. To da aka kashe shi, yayin sai ta zama, tunda musulmi sun yi nasara, sai ta zama tana daga cikin matan da aka kamo cikin bayi. Da haka sai aka kamo ta tana daga cikin bayi. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta. Amma Anas ya kawo ruwaya mai inganci wanda al-Imam Bukhari ya fitar da ita, cewa sahabi Anas yake cewa bayan an tattara bayi da aka samu na yaƙin Khaibar, sai wani sahabi da ake ce masa Dahiyatul Kalbi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ka bani kuyanga ɗaya man daga cikin bayin nan da aka kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idhhab fa khudh jariya, ka je ka zaɓi wadda kake so ka tafi da ita. To shine Dahiyatul Kalbi shi ya je kama Safiya ya tafi da ita. Bayan Dahiya ya tafi da ita kuma daga baya sai waɗansu mutanen suka zo. A wannan ruwa ya ce faja a rajulun, sai wani mutumin ya zo ko waɗansu mutanen suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, ya za a ba Dahiya a bashi mace kamar Safiya bayan 'yan manyan mutane ce, 'yan sarki ce, 'yan sarakuna ce, ma tuslihu illa lak, mu muna ganin kai ka fi cancanta da ita. Bai kamata a ce Dahiya ne ya ɗauke ta ta zama bai kuyan gashi ba, kai ka fi cancanta da ita. Wannan maganar da suka faɗa sai ta yi tasiri, wannan shawara sai ta yi tasiri wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce to a je a kirawo Dahiya. Da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ajiye wannan, ka ɗauki duk wata daga cikin kuyangar da kake so. To shine sai Dahiya ya ajiye Safiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma shine ya aure ta daga baya. Malamai sun ta rubutu akan hikimar da ta sa aka yi auren. Daga cikin hikimar shine wancan shawarar da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addinin Musulunci ba addini ba ne ba da ya zo ya kaskantar da masu daraja. Wanda yake da darajar shi tun kafin musulunci, idan ya shigo musulunci to darajarsa sai ta ƙaru. Da haka tun da ta fito daga babban gida, daga babban family, daga gidan sarauta, to har yanzu kada a kaskantar da ita. Lallai a nuna mata addinin Musulunci addini ne wanda yake girmama mai daraja, ba addini ba ne da ya zo ya kaskantar da masu daraja kamar yadda waɗansu daga cikin kafirai a zamanin Annabi suka fahimta. A addini ne da ya zo in ya same ka da girma kuma ka anshi musulunci, to kuma girman ka sai ka, kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma idan addinin Musulunci ya zo ya same ka da girma amma baka musulunci ba, to kaga girman ka ya lalace, girman ka ya ɓaci. To yana daga cikin babban hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, wannan shawarar ta yi, shi ya kamata ya aure ta, shi ne ya anshe ta, ya ‘yanta ta, kuma ya aure ta. Cikin abin da Shamsuddin Zahabi yake faɗa yake cewa kanat Safiya, ita Safiya ta kasance sharifatun aqilatun zata hasabin wa jamalin. Wato waɗannan abubuwan da ake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ita duka tana da su. Dan matsayi, dan nasab, dan kyau ko dan addini, dan kuɗi, to dama daga babban gida ta fito. Ita duka an haɗa mata waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu su al'adar mutane, to ita duka an haɗa wa Safiya. Da yawa na gani daga cikin malaman tarihi suna lissafa ta a cikin mata masu kyau da aka yi a duniya. Ana lissafa ta a cikin mata masu kyau, duk da gajera ce. Nana Aisha, yadda manzon Allah wata ran ya dinga ambatanta sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha da kishin ta ya motsa, ai kaga haka ta ce, ya ma'aikin Allah, ka dinga faɗin wata mata kai nuna haka gajera.
Ya ce wallahi kin faɗi wata kalma da za a saka ta cikin teku sai ta canja shi gaba ɗaya. Gajarta ba ta hana kyau kenan ko? Akwai gajeru kyawawa da kun sani ɗin ne. To za ka ga da yawa daga cikin malamai suna lissafa ta a cikin kyawawan mata da aka yi a tarihin duniya, kamar yadda Shamsuddin Zahabi haka ya kawo a cikin Siyar. Tana da abubuwa da yawa. Shamsuddin Zahabi ya yi bayani da yawa akan ta. Zan dan ambata mana wasu daga cikin abubuwa din. Ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya aure ta, ita da Safiya. Ta kyautata musuluncinta, ta zauna tare da matan shi. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mata na falalarta shine hadisi da ya tabbata wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Sa'ad ya fitar da shi a cikin At-Tabaqat, cewa Safiya a Hafsa ta taɓa gaya mata magana, ta ce mata, "Ke Yahudawa." Kishi ya sa Aisha ta gaya mata wannan magana, a Hafsa ta gaya mata wannan magana, ta ce, "Eh, Yahudawa." Wannan abin ya tada mata hankali ƙwarai da gaske. Ta shiga ɗaki ta fashe da kuka har sai da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. Da ya shigo iske ta a ɗaki tana kuka, ya ce, "Ma ya biki, me yasa ki kuka?" Ta ce, "Ai Hafsa ce ta ce mun ni ɗan Yahudawa ce." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ai wannan ba abin da zaki kuka ba ne ba. Idan kana da mata da yawa, wasu matan su ma sai in ba su da ƙwarin zuciya sai ka koya musu, ba komai ba ne sai ka shiga musu, sai ka koya musu yadda za su riƙa mai da martani. Dole zaman kishi akwai mai da martani, amma ba mai da martani na faɗa ba fa, mai da martani mai daɗi mai sauƙi." Shi da abin da manzon Allah ya koya mata sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata, "To ai ba ta da hankalin ki zaki. Idan sun ce miki ke Yahudawa ce, to ai su ba su san ke wace ce ba, sai ki gaya musu, innaki labnatu nabi, ke ƴar annabi ce, wa inna ammaki la nabiyyin, babban annabi ne, wa innaki la tahta nabiyyin, kuma ga ki a ƙarƙashin annabi. Ki shiga tsakar gida ki faɗa wace ce take da wannan ƴar annabi, babbanta annabi, mijinta annabi, wace ce take da wannan?" Ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ki je ki gaya musu." Akwai wani abu da nake ta ji yan islamiyya suna ta kira a waya ko kuma su zo waya ce akwai wata mata dan uwanta annabi, mijinta annabi, wanta annabi, kakanta annabi, ko haka kawai aka iya da ai farallan alwala ko farallan sallah aka yi ta wannan abu. Wasu malaman su ce akwai, wasu malaman su ce babu. Duk wanda suke faɗa akwai in babu, sanadin bai inganta ba. Wanda ake faɗa mata Annabi Yunus, ya uwa Annabi Lut, sanadin bai inganta ba. Ita sira da sanadi ake yi, da sanadi ake yi. Abinda suka dinga kafa hujja da shi suka zakulo tarihin, sanadin baya da kyau, bai inganta ba ma kwata kwata. A karanta hadisi da Allah da suka inganta, a karanta farillan alwala da na sallah, a karanta aqida, ya fi a koma wannan abubuwa. Wani ne kawai zai ga wani abu shi kenan sai ya ɗauko shi, zai ga an rubuta a wani, kuma bai koma ya ga ya sanadin abin ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shine abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Safiya, ya ce, "To ai ke yar annabi ce, Annabi Harun, ga Annabi Musa dan uwan mahaifinki, ga ki kuma yanzu annabi kike aure. To me za a gaya miki? Fa fi ma tafkiru alai, alfaharin me za a yi miki wanda ta zama haka?" Kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ittaqillaha ya Hafsa." Ya kira Hafsa ya ce, "To ke kuma ki ji tsoron Allah, ki daina kawo abin da zai zama rigima ko tashin hankali." To wannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata inda aka ƙarin falalarta. Sannan Shamsuddin Zahabi ya kawo a cikin Siyar, ya ambata cewa Ibn Abdulbarr yana faɗa yana cewa an ruwaito cewa Safiya tana da wata kuyanga, wata baiwa. Zamanin Umar bin Khattab, sai ita wannan kuyanga ta je ta samu Umar ɗan Khattab take cewa, "Inna Safiya ta tuhibbu sabt wa tasulul yahud."
Har yanzu fa Safiya tana son, tana girmama ranar Asabar. Asali Asabar ita ce ranar bautar Yahudawa. Sannan kuma har yanzu tana hulɗa, tana zumunci da 'yan uwanta Yahudawa. Kuyangarta ce ta je ta faɗa wa khalifa wannan magana. Sai da Umar ɗan Khattab sai turo wakilai, ya ce a zo a ji menene abin da yake faruwa. Lokacin da aka zo aka same ta, sai ta ce, gaskiyar magana, ni Asabar tun daga sanda Allah maɗaukakin sarki ya musanya min da Juma'a, to na fi son Juma'a akan Asabar. Da haka dai wannan maganar ba gaskiya ba ne. Da ta shigo musulunci, a musulunci aka nuna mata mafi girman ranaku ita ce ranar Juma'a. Ta ce to tun daga sanda Allah ya musanya min Juma'a akan Asabar, to tun daga nan na fi son Juma'a akan Asabar. Ta ce amma maganar Yahudawa, ta ce fa inna li fihim rahiman fa ana asilu. Ta ce lallai kan ina da dangantaka da su, ina da zumunci da su, kuma ina sadar da zumunta. Wannan kuma musulunci bai hana ba ko cewa ta sadar da zumuntarta ga 'yan uwanta ko da ba musulmi ba ne ba. An ce to daga baya sai ta kira kuyangar, ta ce ke zo. Ta tambayi kuyangar, ma hamaluki alama sana'ati, wai ke da me dalilin me ya ɗauke kika je kika kai wannan magana? Kala sai ta ce a shedan, kawai shedan. Haka ma ko haka muke cewa wallahi sharin shedan. Sai ta ce to idhabi fa anti hur, shikenan je ki ma na yanta ki. Shikenan sai ta yanta ta. Wannan halin girma ne, wanda ya ma ba daidai ba, wanda ya maka laifi, kai kuma ka sakanta mashi da alkai. Shi yasa malaman tarihi suka dinga kawo wannan kisa, suka dinga kawo wannan kisa, saboda wannan yana daga cikin halin girma. Wanda ya munana maka, wanda ya kuntata maka, kai kuma kai saka mashi da alkai. Ta iya soyayya, yana daga cikin abin da ake kafa hujja da ita a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta iya soyayya, ta iya nuna wa miji soyayya. Yana daga cikin darasan da ake cewa mata su koya daga gare ta. Ana kafa misali da abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin Al-Isaba, haka nan Ibn Sa'ad ya kawo a cikin At-Tabaqat, duk daga Zaid bin Aslam, yake cewa lokacin da Annabi ba shi da lafiya sallallahu alaihi wasallam, rashin lafiyarsa wadda a cikinta ita ce rashin lafiyar da ya wafati a cikin nan, matansa sun zo sun gewaye shi. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun gewaye shi. Bayan sun gewaye shi, suna zaune suna kallon shi, hankalinsu ya tashi. Sai aka ji Safiya tana cewa, inni wallahi ya nabiyallah lawadittu anna alladhi bika bi. Ina ma wannan tashin hankalin da kake ciki, wannan rashin lafiyar, zan so a ce ba kai ba ne kake ciki, ni ciwon ya dawo kai. Wannan shine abin da ya Rasulullah, zan so ina ma wannan halin da kake ciki. Kaga soyayya kenan, ta gara ita ce rashin lafiya, shi ya samu lafiya. Zan so, zan yi fatan a ce ni ce nake rashin lafiya, kai kuma lafiyar ka kalau. An ce sanda ta faɗi wannan magana, sai da yawa daga cikin matan da suka kalle ta irin wannan kallon na kaji ta fa. Sai Annabi ya gansu ya ce, inna hala sadiqa, tabbas da gaske take, abinda ta faɗi gaskiya ne, ba siyasa ba ce, har zuciyarta haka ɗin za ta iya da ita ta kwanta ciwon, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. To shi yasa aka ce tana daga cikin darasin da mata za su koya, ta iya nuna soyayya. Da yawa yana daga cikin abin da mata yanzu ba sa cin ribar soyayya kenan. Kalmomin soyayya ba sa iya faɗa wa mazajensu. Duk wanda ake faɗa yanzu da ake faɗa, duk yawanci a waje ake faɗa. In aka zo zaman gaskiya duk ba a faɗa, ba a faɗa. Duk mantawa suke da wannan kalmomin da suka yi ta faɗa. Kuma kila za ka gani wannan kalmomin na WhatsApp da kake ta gani ana turo ma, duk za ka neme su ka rasa. Mun gaya mata, yana daga cikin matsalar matan Hausawa, ba su iya soyayya ba. Su a waje soyayya su take karewa. Da an yi buɗe kai sun gama soyayya su, sun gama kalmomi masu daɗi, sun gama kalmomi na soyayya.
A gidan zaman aure ba sa yi, shi ne matsala. To shi kwa namiji, abinda muke ta gaya wa mata, shi kwa namiji in dai za a gaya masa, in dai mace za ta iya ta gaya masa irin wannan kalmomin, to za ka samu ta mallake shi. A rasa menene abin da yake faruwa. Da Hausa sai a ce ta shanye shi. Matsala ta samu miji, ya shigo ya yi takumi, ya ɓata rai, hankalinsa ya tashi saboda wata matsala da ya shiga. Ya waigo sai ya ga ita matar shi ma kuka take. Wai tashin hankalin ita ya ma fi ƙarfin yadda ya ta fi mai kora sosawa ake cewa ko, sai kawai ya ga ita kuka take. Sai ya zo ma yana lallashin ta, yana ki tun da kika gani ma na haƙura da Allah ki yanzu ita yake ba haƙuri. Kaga macen da take wannan, to yadda za ta zama a wajen mijinta za a yi mamaki. In abin farin ciki ya same shi, ya kalla ya ga ita kamar ma ita ce abin ta fi shi farin ciki. Amma na daga cikin matsalar da mata suke samu, mazajen suna cikin tashin hankali, suna cikin bakin ciki, ita kuma sai kaga hankalinta a kwance, tana ta harkokinta, ita ba abin da ya same ta. Ba ta iya ita ma ta shiga ta kirkiro tashin hankalin ba. Amma idan da za ta yi haka, idan mace za ta riƙa yi wa namiji haka, in ya shiga cikin tashin hankali ta nuna ta fi shi shiga cikin tashin hankali, in yana farin ciki ta nuna ta fi shi shiga cikin farin ciki, to ko ya so ko bai so ba, duk dabarar shi sai ta mallake shi, duk dabarar shi sai ta mallake shi. Namiji ba ya da wani wayan da ba za a iya mallake shi da irin wannan kisan ba. Ba matan ba sa yi, ana ta gaya musu. Yana daga cikin abin da Safiya ta yi fice da shi shine iya abinci. Har kishiyar tana na Aisha ta shaida haka, ta iya abinci na fita kunya. Wasu ruwayoyin sun nuna ita ce ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci sanda yake a ɗakin Nana Aisha, sanda ta fasa kwanan nan. Safiya ce sai wani ɗan kwarya-kwaryen abinci mai daɗi, duk da cewa manzon Allah ko ba ɗakin ta yake ba sallallahu alaihi wasallam, sai ta ba da ta ɗauka ta kai masa, yana ɗakin Nana Aisha, Allah ya daɗe ita. Nana Aisha da ta kalla ta ga yanzu ana ɗakin ta kuma za a kawo abinci, wata matar ta kawo abinci, shine ta tashi ta ansa ta fasa kwanon. Bayan ta fasa kwanon, Annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallam. Ka koyi darasi a nan gurin, manyan mutane ma suna haƙuri da mata. Dan an jefar man da waya, kaiwa kuma ko an kule an jefar ma da waya, batirin yayi can, murfin yayi can, sai ka tattara sai ka fita, sai ka fita daga gida. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba matar shi bace, in wani haka sai a ce ma ya kafurta. A kawo Annabi abinci, wani ya anshe ya zuba ya fasa kwana, wannan kafirci. Fa ma nan zaman miji da mata ne. Kuma abin da zai baka mamaki, har yanzu dai wannan Aisha mai hakan ke so kamar ta, saboda ta iya takunta, ta riga ta yi abubuwan da yake so, da haka sai ya kau da kai da ƙananan abubuwa. Ya ce ita ya fi so, amma ba da matsaloli, tana da kishi mai zafi. To amma ta gama abin da ya kamata ta. Abin da nake cewa mata kenan, yana daga cikin matsalar da suka rasa, rashin shiga cikin al'amuran mazajensu, toshewa mazajensu wata ƙofa. In kika zama mace mata nan ko ka dai ƙara isa musu, ina muna gaya musu, in kika toshe masa wata ƙofa ta rayuwa, to rabuwa da ke matsala ne a wajen shi. Ɗan kasuwa ne da ke a cikin kasuwanci, kina ba shi wata gudunmawa, kina ba shi shawarwari, kina taimaka masa wajen yadda kasuwancin nasa yake ci gaba. Sanda ba ke sai ya samu matsala. In ma'aikaci ne, kina taimaka masa, kin shiga cikin ayyukan nasa da ke ake yi. In mai da'awa ne, kina taimaka masa a da'awar shi.
Abinda Nana Aisha ta kenan da ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya sa gaba sai da'awa. Sai ta ga to ba abin da ya kamata ta yi kamar ta yi ilimi. Sai ta yi ilimi, ilimin da tun yana raye take taimaka masa a da'awa. Mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, zuwa ne so nake in maka tambaya akan kaza kaza. Kuma tambayan tana da nauyin da ba za ta iya fitowa fili ta gaya wa manzon Allah ba ita mata. Nana Aisha ta ce to manzon Allah sai ba da ansar da ba haka matar take nufi ba, saboda tambayar tana da nauyi, ita kuma matar ba za ta iya fitowa fili ta faɗa ba. Har sai da Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, ko za ka ba mu guri ni da ita? Sai manzon Allah ya tashi ya barta da Nana Aisha. Da ta ga yanzu mace ce yar uwarta, sai ta gaya mata komai, sai Aisha ta bata ansa. Duk yadda take kama masa a cikin ayyukan shi. Haka bayan ya yi wafati, abubuwa da ta kalla tun da mai da'awa ne, to ba abin da za ta yi, shikenan ta zama ta samu gurbi a zuciyar shi, shine ta shiga cikin abubuwan da yake. Kuna gani mata suke aikawa da audugarsu ta jinin al'ada a leda, sai su ba yaro, kai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu ka nuna wa Nana Aisha, ka ce mai wannan audugar ta iya yin wanka jinin ta ya tsaya. Za a iya kawo wa namiji wannan? To ku dubi sirrin malamai sun an dinga tambayar malamai wai me sirrin da Nana Aisha ta riƙe har ta kai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a mutanen duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Daga cikin sirrin akwai wannan. To amma su matan yanzu su daban, mazan su daban. Shi yasa na gaya musu na ce idan ya sake ki kawai nauyi ya rage, kawai nauyi ya rage. Amma ya kamata in zai sake ki kuma ya ci zaji, to yanzu in ta tafi kaza kuma da kaza kaza da take ya za. To amma sai su zauna sai su miƙe kafa kawai. In ka gansu abinda suka mai da hankali matsalolinsu, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza, amma ba sa shiga cikin rayuwar mazajensu, wanda shi ya ba su matsala da yawa. Mun gaya musu cewa maza in dai za su yi musu haka za su shiga ko ƙarya kike yi, to kin gama da shi. In ba da lafiya ke ma ki tarki rashin lafiya kawai, dama bai da lafiya kawai ba ki da lafiya, haka ake yi. Shi yasa Safiya take cewa a wannan take cewa din zan so a ce wannan rashin lafiyan a jikina take ba a cikin ka ba. To wanda zai ce maka haka, wanda zai ce maka haka, ai za ka ci baka da kamar shi. Shi yasa idan mace ta iya kanta, a wayi gari cewa namiji ba wanda yake jin maganar shi a duniya sai matar shi, abu ne mai sauƙi in dai ta iya kanta. Dole daga cikin kamar yadda na faɗa abin da Safiya ta fice da shi shine iya abinci. Kuma kun san iya abinci yana da tasiri ƙwarai da gaske, yana da tasiri mai yawa. Nana Aisha da kanta ta faɗa take cewa bata san wata mata gwana a abinci kamar Safiya ba. A cikin rubutun da nake na matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da na kawo kowace mata wai me abin da ta yi fice da shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace idan ka ɗauke ta sai kaga akwai abin da ta yi fice da shi. Wannan matan guda 11 da ya tare da su, kowace idan ka ɗauke ta sai kaga akwai wani abu da ta keɓanta da shi, wanda ta yi fice da shi, wanda sauran matan ba su da shi. Wanda wannan yana buƙata a dinga gaya wa mata. Su yanzu suna da dama an so na Juwairiya, su ɗauko na Hafsa, su ɗauko na Safiya, duk ki haɗa, sai ki zama kin samu soyayya da matsayi a wajen mijinki. To wannan yana daga cikin abin da za a lissafa a cikin falala ko kuma matsayi da Safiya take da shi, da kuma yadda ta zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana daga cikin abin da za a sake kafa hujja da shi a iya soyayyarta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin itikafi, ko an ga yadda Nana Safiya ta je wajen shi. Masallacin yana kusa da gidan, amma an yi haka Nana Safiya ta ɗauki kafa ta je ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara a wajen itikafin shi. An ce mun akwai hadari, hadarin da kowane lokaci ba za a iya. To.
Haka ne, akwai buƙata a takaita ƙwarai da gaske. An ce ta yi wafati a zamanin kalifancin Sayyidina Mu'awiya a shekara ta 50 bayan hijira. Kabarta yana nan a makabartar Baƙi. Shekara ta 50 bayan hijira, zamanin kalifancin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'awiya. Safiya, kun ji yanda aka yi har ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hikiman ta fito daga babban gida, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi shawarar cewa shi ya fi cancanta, shi ya fi kamata da ta zama matar shi. Kuma kamar yadda malamai da yawa suka rubutu, duk cikin aurarrakin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam zaka ga akwai hikima a ciki. Shi yasa wannan shine hanya ko siffar da Safiya ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa cewa lokacin da manzon Allah zai aure ta din, sai da ya ba da ta a ƙa'ida in an samu baiwa wani zai aure ta ko kuma wani zai an bashi a cikin kuyangin shi, to sai ta yi istibra'i. An ce sai da aka kai Safiya gidan Ummu Sulaim, haka ana zai faɗa a hadisin Bukhari, aka yi a hadisin Imam Muslim, aka kai ta gidan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ta yi istibra'i ta a gidan Ummu Sulaim, sannan Ummu Sulaim ita ta shirya ta, ta koya mata abubuwa na al'adu da zaman aure da waye, duk ta ƙara koya mata, kana ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana daga cikin mata iyayen muminai, Allah ya daɗe ita. Da haka duk wani labari da za a faɗa game da Safiya yadda ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce hanyar da ta inganta. Babu wani wata hanya ko wani zance wanda duk ruwayoyin da zaka tara a cikin alkutubu sita da sauran littattafan tarihi, wannan shine abin da za a faɗa maka. Wannan shine dalilin da yasa Safiya ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yaƙin nan na yaƙin Khaibar da aka yi shekara ta 7 bayan hijira. Tunda an ce akwai hadari, ina ganin sai mu takaita ɗin ko? Allah aka rubuta da biyu. Kure huɗu ba za a yi yamma. Masu gabatarwa su ne Jamila Ahmad, tsohon kafi a gangare, Hafizu Ja'far Kari, Abubakar Muhammad Banya kane kamar kafu Kaya, Raslan Abubakar Kwaita, Bashir Rabiu Almalik. Ba sani wallahi, ba na ganin abin sosai. Wani fensiri ne kuma shi ma fensirin baya fitowa. Maudu'i dai shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatin Annabi da falalarsa shine maudu'i. Za a tafi ƙarfe 12:30 idan Allah ya kai mu ranar Juma'a. Karatun da muke yi na ƙarshen wata na littattafan Ahadari da Ishmawi, wannan Lahadin za mu zauna insha Allah, kuma da yadda aka saba ƙarfe 10 insha Allah a masallacin can na waje na bypass. Ɗazu nake gani an tantance babban malamin Dr. Abdulkadir Salim, majalisa ta tantance shi a matsayin memba na Judicial Service Commission. Majalisar Jihar Jigawa ta tantance shi. Yana buƙatar addu'a mu, sai mu saka cikin addu'a, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da aka dora mishi. Allah ya sa shi mukamin ya taimaka masa ya zama hanyar da zai kai shi ga aljanna. Da dukkan sauran shugabannin, Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.